Irin haɗarin da waɗannan matan ke fuskanta a kullum kenan wajen neman ruwan sha. Iyalai fiye da 1,000 ne suka dogara da wannan rijiyar, wadda tana ɗaya daga cikin rijiyoyi 'yan ƙalilan da kawo yanzu ba su kafe ba. Laxmi Chandra Patil na zuwa wannan rijiyar sau biyu a yini. A kowane lokaci tana ɗaukar lita 15 na ruwa.
किती बी वाटलं तरी उतरावंच लागते किती.
Ba makawa, dole in shiga rijiyar duk da tsoron da nake ji. Ba zan iya zama a gida ina tsammanin warabbuka ba, dole ne na tashi na nemi na kaina.
Fari ya mamaye yankin bayan an kwashe shekaru 2 a jere ba a yi ruwan sama sosai ba. A lardin Latur kaɗai, mutane fiye da miliyan 1 ne lamarin ya shafa. Amma ba su ne kawai ke cikin wahala ba. Akwai abinci da ruwa domin dabbobi 700, sai dai akwai wasu aƙalla 3,000 da ke cikin buƙata. A tashar jirgin ƙasa, wannan jirgin ya ɗauko ruwa daga wani lardi mai nisan fiye da kilomita 300. Matakin gaggawa ne gwamnatin ta ɗauka don magance matsalar da tuntuni kowa ya san za a fuskanta.
Tun watan Yunin bara muka fara ganin alamun wannan farin. Ruwan sama ya ragu akai-akai. Mun sami isasshen lokaci na tsara yadda ya kamata a rarraba ruwan sha.
Aƙalla za a kwashe watanni 2 a nan gaba kafin a samu ruwan sama. Dubban jama'a sun bar gidajensu sun nemi mafaka a birane. Waɗanda suka tsaya kuma a kulli yaumin suna fuskantar babban matsalar ƙarancin ruwan sha.